أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. A ci gaba da karatunmu, duba da yanayi na lokaci, yau za mu tashi a cikin dai mashahurin wannan littafin da muke karantawa na Ihya Sunnati wa Ihmadul Bid'ati, littafin shehin malami Shehu Usmanu ibn Fodoye, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, Allah maɗaukakin sarki shi lulluɓe shi da rahaman shi. Wanda in ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya ne akan inda Shehu Usmanu ke bayani akan addinin Musulunci abu ne wanda ake so mutum ya bi da sauƙi cikin shi, ba a son tsanantawa. Akwai shehin malami wanda ake ce ma Shek Ali Guma'a, Mufti Liriyar Misr, ya rubuta littafi ya sami shi suna Al-Mutashaddidun. Wannan littafin ma ajmalahu wa ma ahla, yana da kyau ɗalibi ya mallaki wannan littafin Al-Mutashaddidun. Ya zo da ara'ahum, ya zo da manhajinsu, ya zo da gayarsu. Dama abubuwa uku ne: akwai ra'ayi, akwai manhaji, akwai gaya. Mi tashaddud ke son shi kai mutane a kai a cikin harkar addini? Saboda kowane irin abu yana da gayan da yake so ya kai a kanta. To shine muka tsaya a kai, har yayi muna bayani akan cewa addinin Musulunci, Ƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da luga ta Larabci tare da yalwarta, kuma tare da ihtimalin da take da shi, waɗanda malamai sun san waɗannan bayanoni. Za ka cimma abubuwan da suka shahi a jinasi, wasu sun shahi muhaffanatul lafziya, wasu sun shahi isti'ara, wasu sun shahi tashbihi. Za ka gansu akwai abubuwan ma da ake ce mata haruj kalami an mubtada zahiri. Dukkansu abubuwa ne mundami cikin ilimi, amma tare da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauƙaƙe wa al'umma yadda suke ta'ammuli da Qur'anin ila yawmina haza. Muna gode wa Allah akan haka. To yau za mu tashi kan magana shehu inda yake cewa: qultu, sai nace, qadin aqadal ijma'u, haƙiƙa ijma'i ya ƙullu. Idan aka ce qadin aqadal ijma', shine abinda malamai suka haɗu a kai na kowane zamani cikin zamani akan halaccin shi ko haramcin shi. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin shi babu shalisho, ba a shan shalisho lokacin annabi. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk wani ƙwaya wanda ake sha a bugu, in dai ba giya ko nabizi ba, to sai dai 'ya'yan babbajoji, amma in ba su ba, ba a samu. To sai manzo Allah ya yi amfani da kalma ta ummul babi, ya ce kullu muskirin hamrun, duk abin da ka sa maye haramun ne. To mu ko lokacin da Allah ya kawo mu, sai aka cimma abubuwan maye sun yi abubuwan da ake ci yawa ma. To sai malamai suka ga, ah, to ai kaza in an sha shi yana ɓadda hankali, yana gigita wanda ya sha shi. To sai a ɗauke shi a yi mai hukunci cikin babi na kullu, sai ya zan ijma'in malaman al'umma, wanda ya sha shalisho daidai yake da wanda ya sha giya, wanda ya sha kaza ya ruhe mai hankali daidai yake da wanda ya sha giya. Wannan ijima'i ya kullu akan wannan al'ummar da muke rayuwa a kai. To haka duk al'ummar da ta gabata akan wani abu wanda ya dame su, ba nassi ne ƙarara ba, saboda la ƙiyasa ma'an nas. Idan ga nassi sarihi, to ba maganar ƙiyasi. Amma wannan abin da ya same su yanzu ba a sama mishi wani hukunci matabbaci a shari'a ba, ba don babu ba. Ma faradna fil kitab min shay, babu wani abu da babu cikin Qur'ani, sai dai mu fahimtar mu bata kai mu gane Qur'ani duka ba, saboda ma utitum min ilmi illa qalila. Saboda haka idan malamai suka yi ijtihadi, qalilan ɗin nan da suka gane, to sai su yi istinbadi. Dama ana bugun matsala da matsala yar uwarta, sai a fitar da hukunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ɗaya daga cikin sahabban shi a wata qadiyya, ya ce ka je ka yi musu hukunci da littafin Allah. Ya ce, ya Rasulullahi, idan na duba littafin Allah Ban samu hukunci ba. Ya ce ka duba cikin sunna na. Ya ce ya Rasulullah, in ni duba cikin abin da ka karantar da ni ban samu hukunci ba. Annabi ya ce to idan ka duba cikin biyu ɗin nan baka samu hukunci ba, ya za ka yi? Ya ce ya Rasulullah, zan ɗauki matsala in buga da ‘yar uwarta. Ma'ana zan dubi wannan matsala an taɓa hukunci wanda ya yi kama da ita ina nan, zan yi ƙiyasi a kai nima in yi na hukunci. Manzon Allah ya ce alhamdulillahi alladhi hada rasulu rasulullahi, ina gode ma Allah da ya shirya ɗan aiken da manzon Allah ya aika, ko manzon Allah ya tabbatar da shi akan abin da ya kaga kenan mutum shi ƙiyasin abu ya faru tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. Malamai su haɗu su tabbatar da kaza hukuncin shi kaza don mun yi kiyasin shi akan kaza, abu ne ma'alumun fiddini bid darurati. To shine malam ke magana nan, ijma'i ya haɗu ala anna ara al mujtahidina, cewa ra'ayin malamai mujtahidai kullaha masalikun. Imamu Malik ibn Anasin radiyallahu ta'ala anhu, Imamu Shafi'u sahibul um, Imamu Ahmad Allah ya ƙara musu yadda, sai Abu Hanifa nu'manuhum, dukkan wayannan ba haka ɗaya suka ginu suka samu mazahib ba. Yanzu nan akwai mazhabobi sun kai guda 9 bayan wayannan, wayanda duk mun karanta su a syllabus. Amma da yake addinin musulunci ba kayan wasa ba ne, ba za ka zo ka ɗauko wasu mazhabobi waɗanda al'ummar da kake rayuwa ciki, wada'inku, environment ɗinku ba'idun ayi bu'udin tsakani ne da wa'annan, ka zo ka ce sai kayan mutane tashwishi a bar kaza a kama kaza ba, sai ka bar gidan da kake baka kai inda zaka je ba, kuma dare yayi dole ka kwana gidan wani. Wannan shine matsalar da muke rayuwa akai yanzu. Amma in ba shi ba, ai zahiriya mazhaba ce, sa'annan ja'fariya mazhaba ce. Hamma a cikin mazahif lokacin akwai zaka cimma wasu mazhabobi ma in ka dardaca sai ka ga ƙarhin hujjiyar da suke da shi ya yi ƙarhin hujja abin da ka riƙa tare da ba masa ba ku guda ba. Amma ba za ka ɗauki awamun nasu ka ɗora su akai ka ce duk su bar wancan su dawo akan wannan ba, don wannan alal aƙalli an shekara 700 da koyawa mutane shi sun haddace. To yanzu wace shekaru za ka ba su wa'anda za su iya wa'annan, ko za ka rabo su da wa'annan ba su kai ga wa'ancan ba kuma kwanukan sun ƙare a yi ukun babu, ko za ka bar su su tahi da abin da suke akai tunda ba sabon Allah ba ne, kuma Allah da manzon Allah sun yarda bauta ma Allah da wannan. To wannan shine ƙalubalen almajirai. Kowa yakan buɗe hajar shi ya tallata, ya yi ƙoƙarin ce ma mangwaron wani ruɓi ne ya kumbura, kada ka sayi nau a taɓa zo ka sha. Wannan shine matsalar ilimin yau. Da fata Allah ya datar da mu da abin da addaidai, kuma Allah ya sa mu yi abu don shi kawai. Amma tsakani da Allah galibi son zuciya da ra'ayi ya shiga cikin abubuwan addini, wanda ya zan da wahala malami ya buɗe littafi yana karatu in ka san manhajin ilimi baka gano inda ya nufa ba. Allah ya datar da mu. To a nan sai Shehu Usmanu ya ce dukkan waɗannan mazhabobin mazhabobi ne waɗanda an na shiga kullaha masalik ilal jannati, dukkansu tafarki ne wanda zai kai mutum zuwa aljanna, wa turqun kuma hanyoyi ne ilal khairat, zuwa alhairora na duniya da na lahira. Fa man salaka min ha tariqan, duk wanda ya bi tafarkin malami ɗaya daga ciki, ai bi ma'ana mazhaban, to wasalahu ila ma wasalu, wannan tafarkin zai sadar da shi zuwa inda wayancan suka isa, ilaihi haqqan. Shi Usmanu ya ce wa man adala, wanda ya bauɗe ya ce ni ban bin mazhaba kowa, ni annabi zan bi. Shehu ya ce ƙila lahu suhuqan, za mu ce mishi a ƙara nisa a isa. Wai malamai ke cewa man atawa marhaban wa man abawa ila, wanda ya zo za mu tarbi abin mu barka da zuwa, wanda ya ce ba zai zo ba to a sauka lafiya. To shine Shehu ka cewa ruwa su iza. Ka san da yawa zaka ji wani ya ce ni ban bin mazhaban Maliku, Malikun wa? Ni ban bin mazhaban Shafi'i, Shafi'in wa? Mazhaba wa kake bi? Ni sunna annabi nake bi. Sai ka yi mamaki, sai ka yi mamaki a karamakallahu. Imamu Ahmad duk duniya ta tabbatar da ba a kai shi sanin ilimin hadisi ba a zamanin shi. Duk duniya malaman duniya suka ɗora shi akan wannan kujerar cewa wannan hanyar da kake a kai ita a hanyar da ta yi daidai da ta sahabban manzon Allah a lokacin da suke raye da annabi. Saboda haka mu za mu bi ka akan wannan tafarkin don mu samu annabi da sahabbai a cikin salama. Duniya gaba ɗaya ta tabbatar mu Imamu Ahmad wannan. Aka komo Imamu Abu Hanifa, Shi ma duniya ta yi mai wannan shaidar cewa wannan abin da ka koya ma almajiranka wanda kake a kai da kai da mabiyanka ya yi daidai da abin da Annabi da sahabbai ne suke a kai a lokacinsu. Aka dawo takan Imamu Shafi'u, duniya ta yi mai irin wannan shaida. Aka dawo takan Imamu Maliku. Hausawa ke cewa in ana magana wuta, ana magana zafi, ai hidda wuta aka yi ko? To duk waɗannan malaman yanzu ka ce baka bin kowa, wai kana bin sunnan manzon Allah. Wa ya laha min kalima. Wanda zai karantar da kai ce Annabi ya ce, bai kai mutanen nan gane maganar manzon Allah ba, bai kai mutanen nan sanin mi manzon Allah ke nuhi da maganan ba. Ƙarshen ta larabcin ma wanda ka karanta ma ba ko daidai karanta ma ba, ba daidai ka haddace ba. Sannan abin bakin ciki, a littafin wa'annan ka ga wannan abun, wa'annan da kace ba za ka bi ba. To yana da kyau mutane mu gane bayan da za a yi a cewa ne mutumin kirki ne ya zo yana ba da labari ya ce baban shi tsinanne ne, ana mai taɓi, ya zaci mutane sun yarda da shi, shi ma ya zan tsinanne. Saboda haka duk sanda muka kalli magabata ba na kirki ba, to mu an min babu aula mu lalace. Saboda ko babu komi manzon Allah ya yi wani abu mai ban sha'awa. Allah ya saka manzon Allah da alkhairi akan wannan al'umma. Annabi na cewa hairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Manzon Allah ya ce mahi alkhairin qarni lokacin da na rayu, shekara 100 na fari bakin rayuwana, sannan wasu 100 bayan rayuwana, sannan wasu 100 bayan rayuwana. Kenan shekara 100 na farko wanda Annabi ya rayu ciki da 200 bayan rayuwan Annabi su ne mahi alkhairin lokaci, kuma ciki aka yi wa'annan bayan Allah, ciki aka yi wa'annan bayan Allah. Kai ko ka yadda lokacin ku shine a sharru zamani, baka musun haka, don lokaci ne wanda ka ci haramun ko kaso ko baka so ba, ka sha haramun ko kaso ko baka so ba, ka ga haramun ko kaso ko baka so ba, ka shaƙi haramun ko kaso, gidanka a tabbatar da haramun, kai ma ka samu haramun ka kawo. Kuma kai ke cewa duk wa'yancan mutanen a hitabatun su, kai direct to Annabi, kai ne alaka Annabi da kai? A karamakallahu, abin da malamai ke cewa fata shabahu illan takunu mislahum inna tashabbuha bir rijali falahu. Saboda haka mu ci gaba da koyi da magabata, kuma mu musu addu'a. Inda suka yi daidai Allah ya cika musu ladarsu, inda suka kuskure Allah ya yahe musu. Kuskuren su kusan ya daidan mu, saboda kuskuren suna yi ne in suka gane su tuba su yi kuka, kai kuma daidanka yana tattare da son zuciya da riya da ganin an iya. Allahumma illa man rahima rabbi. Shehu Usmanu ya ci gaba da yi muna bayani, yana cewa waye juzu, yana halatta taqaliduhum, abin mazhaba, fi kulli ra'ayin. Kana da damar ka ce Malik, kana da damar ka ce Shafi'u, kana da damar ka ce Ahmad, kana da damar ka ce Abu Hanifa. Illa ma halafa nassal Qur'an, sai abin da gashi a mazhaba ne amma ya saba ma nassin Qur'ani, sai mu ce ba da wannan ba. Aw nassal hadith, Imam Malik ya faɗa ya ce ma minna, ba wani daga cikinmu, illa yu'khazu anhu, ba ce sai an karɓa gare shi, wa yuraddu alaihi, sai an dawo mishi kayan shi. Dukkanmu akwai wanda in ya kawo abu za a ce ni'ma hadha, a karɓa a aje. In ya kawo a ce a wannan kan mu bar mishi abin shi. Dukkan ayyumatil mazahib ma Maliki ya tabbatar da wannan. Aw qawaidil ijma', ko a isko abun nan da ka gani a littahi ya saba ma ka'ida ta ijma'i na malamai, aw qiyasil jali, ko kuma abin da ya shahi qiyasi wanda yake bayyananne. Fafham, Shehu Usmanu ya ce ka fahimci wannan. To fa idza alimta, idan ka gane wannan, ka san wannan, ka iya wannan, bima qaddamnahu, da abin da mun gabata maka can baya, na faɗa maka anna ta'arruda, mutum hibijira li hatki astarin nasi, hice sai ya ci ma kowa mutunci, ai malam wani ko da yar rasu kaza shi kai, dan kaza na dan kaza kaza jak kaza kaza, kamar da yadda ake yau. Wal ishtigali bi uyubihin, ko ɗoko min mi ya taba karantawa ko mi ya taba rubutawa, nan yayi kaza, nan yayi kaza, nan yayi kaza, ƙarya shi kai, munahuki, dan wuta, kahiri, mushriki, haka fa ake. Shehu ya ce to idan ka gano wannan haɗarin kabirun, ka gano haɗari ne babba, wa zambun azimun, ka gano zunubi ne mai girma.
Kuma ka san annal musawwagal inkar alaihin shay'un athir, abinda zai jayu har ka samu damar shari'a ta halatta maka musun abinda magabatan nan suka ginu akai abu ne mawuyaci, sai dai bal mu'tadirun, a karɓi hanzarin su ko ka kawo musu hanzari. To fa alam, ka ya sani aidan yadda lamari yake, annahu kuma la yajuzu laka, bai halatta gare ka, an tafgudal fasiqina min ahli la ilaha illallah. Wannan nan ne marbaɗul farasi, wannan nan ne marbaɗul farasi. Allah Tabaraka wa ta'ala masoyinmu ne, mun sani. Allah, ka sani muna son ka, amma soyayyenmu da kai ba ita ce gatanmu na ganin mun sha ba. Allah, muna roƙo da rahamarka, soyayyenmu da kai ta sa ta zan sila ta samun rahamarka. Allah, laihin da muke maka ba da gangan ba ne, rauninmu ya sa haka. Allah, laihin da muke maka kada Allah ya sa ya zan sanadi halaka a kanmu. Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin faɗan wannan maganar, Shehu Usmanu ya zo da magana mai nauyi, ya ce in ka san cin mutuncin mutane da bin sawunsu wajen wane kaza da kaza shi kai hatsari ne mai girma, balle ka samu halaccin a baka dama duk abin da sun ka faɗa ka ce ƙarya ne. Ya ce a'a, sai dai ka tabbatar da hanzarinsu kuma ka karɓe shi. To ka sani annahu la yajuzu laka, Shehu ya ce bai halatta gare ka an tafgudal fasiqina. Ni wannan ne gaba ke tashin hankali na. Haramun ne ka ƙi wanda a fasiki min ahli la ilaha illallah. In dai mutum ya taɓa cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, komi fasikancin shi haramun ne ka ce baka son shi. Fasiki fa min kulli wajihin, ta kowace huska. Fadalan an tafgudha salihin minhum. Shehu ya ce daɗa ballanta ka ƙulla ƙiyayya da ahalu la ilaha illallahu kuma salihai waɗanda ba mutanen banza ba, ba fasikai ba. Bal Shehu ya ce yanda lamari yake, tafguduhum li fisqihin, in mutum musulmi ne ka ƙi shi akan fasikancin shi, wa tuhibbuhum li islamihim, amma kuma su zama masoyanka saboda musulunci. Musulunci ya haɗa ku, fasikanci ne shi raba ku. In duk gidajen giyan ƙasa ga bisa kai ne ka tallarsu, in ya sha giya bai cutar da kai ba, la yadurrukum man dalla idha hatadaytum, bai zai cutar da kai ba, amma kuma salaha tai tana amfanin ka, salaha tai tana amfanin ka. Mun taɓa faɗan wannan, wani bawan Allah ne mashayi, aka mutu aka bar makwacin shi mutu ya bar 'ya'ya. Na taɓa faɗa wannan a wurin nan in ban manta ba. A cikin Bani Isra'il ya ci gaba da takalifin su, amma ɗan giya ne, kullum sai ya sha ya yi taɓargazar shi. Lokacin da ya mutu, manzon Allah Annabi Musa alaihi salam ya je munajati, Allah ya ce bawa na ya mutu cikin kabila, ka je ka rufe shi. Annabi Musa ya zo ya tambayi salihi, kowa ya ce a ba wanda ya mutu sai dan giya, sai wani tambadadde. Annabi Musa ya koma, Allah ya ce ah, ya ni ka baka umarni ka tsaya tambaya awamun nas, je ka binne min masoyina. Annabi Musa ya dawo yana kaduwa, ya zo ya yi tajahizi, bayan ya koma munajaci ya ce Allah, wannan bawan da ka ce masoyinka an shaidi ba na ƙwarai ba ne, dan giya ne, kaza shi kai, kaza shi kai, kaza shi kai. Allah ya ce haka ina son abina. Ya ce Musa, ka manta wannan bawan Allah makwacin shi ya mutu ya bar 'ya'ya mata, kullum ya je da ko ya samu kuɗin shi na lebaranci zai raba biyu ya ba uwar yaran nan ta kula da 'ya'yanta har ta aurar da su ba ta samu wadda ta lalace ba. Shi yana cin yana iskancin shi, amma yana ƙin 'ya'yan makwacin shi kada su lalace, ya taimake su. Saboda haka nike son shi, cikin salihaina na aje shi, ya saba mini can, ya yi min da'a nan. To shi kuma Allah ba irin ka ba ne. Matsalan bawa, duk yanda kake da maslaha da shi, idan ka munana mishi zai kalli laihi. Shi kuma Allah alkhairin ka yake kallo ba sharrin ka ba. Wannan kuma ba yana hukunta ko ya je iskancin shi ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala wajen gafara ba sharaɗi ne kana ciki ba, rahama ce. Yana yiwuwa kana ciki, yana yiwuwa baka ciki. Don haka ake tsoratar da mutane su nisanci saba ma Allah, ba a san aƙiba ba. Allah Tabaraka wa ta'ala hidatar da mu. Saboda haka Shehu Usmanu ya ce ba a ƙin fasiki in dai an tabbata ahlu la ilaha illallah ne, to balle wanda as-salihi minhum.
To yau duk salihan an tsine musu ƙasan nan, ya za a yi mu zauna lafiya? Ba wani salihi da ba ɗebe ma albarka ba ƙasan nan, babu shi. Komi kiman bawan Allah za a ɗaga shi ga faifai a tsine mishi kuma a yi dariya. Bal Shehu ya ce sai dai tabghuduhum li fisqihim, ka ƙi su don fasikancin su, tuhibbuhum, ka so su li islamihim, li'anna fisqahum, domin fasikancin su, la yukhrijuhum, bai fitar da su, an da'irati la ilaha illallah. Komi fasikancin fasiki, in dai ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana da musulmin shi. To ko manzo Allah ya ce al-muslim akhul muslim. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a fi muhkami tanzilihi, yana cewa ya allazina amanu, ba shi ba ne, innamal mu'minuna ikhwa. Allah na cewa fa aslihu zata bayyanikum, dukkan ku musulmin duniya yan uwa kuke, ku yi ƙoƙarin gyara mu'amala tsakaninku, mu'amala ku gyara ta. To kaga babu inda Allah ya umurnin kakiwa ne ko mai ahadari, Allah shi yi shi rahama, ya kawo mana cewa wa an tuhibba lillahi wa tabghudha lahu, ka so shi saboda yana son Allah, ka ƙi shi inda yake Allah, shikenan. Wannan shine ka'ida ta soyayya. Ba a son mutum shakhsiyan. Duk abin da ka zaɓa shakhsiya, duk da mata ka ce irin wance siffa kaza, in wannan shakhsiyan kake nema, za a kai lokacin da ba shakhsiyan, abin da kake neman ta don shi babu, ya ƙare. To daga lokacin zaka bata ka nemi wani kenan? A'a, akhlaq din mutum ake so, ba ɗabi'un shi ba. Kuma ba wani mutum wanda ba zai kuskure ba, babu shi. Wani ma in Allah ta jarabta shi, in yayi abu sai an ce tir, wane wane ka kaza, saboda a nuna maka abun babu wani mai ƙarfi, babu wani mai dabara sai Allah, la haula wala quwwata illa billah. To a wannan yana da kyau malamai mu ja hankalin juna, mu almajirai waɗanda ke hawa mimbari, matasan nan da Allah ya ba mu, da masu shaye-shaye da 'yan swag da 'yan mi, wallahi mu adda su, su adda mu, tare muka rayuwa kuma tare za mu mutu. Don Allah mu daina tsine musu, mu daina gaya musu miyagun maganganu. In ma baka yi musu addu'a Allah ya shirya da su ba, to don Allah kada ka tsine musu, saboda fitina ce wadda gidan kowa akwai ta. Sannan kai kanka baka san ina ruwan za su kahe maka ba. Za ka ji wani malami ya saki baki yana kaza suka yi, kaza suka yi, kaza suka yi, ba shi ba ne. Roƙa musu Allah ya shiryar da su inda suke ba daidai ba, inda suke daidai kuma Allah ya taimake su. Sannan galibi mun yi ta faɗa akan manabir da yawa, za ka cimma wani ma silan lalacewa shi katangar su guda da honorable wanda yana da counting ɗin 700 million a banki, amma wannan yaron bai iya registration ɗin 30,000 ya karatu har ya samu kanshi inda yake. Kuma muna nan tattare da su. Wani ma abin da ya ɗauka kawai in ba larura shi da ta family shi ba larura shi bace, saboda yana ganin idan mujtami'a ta lalace zai iya fita. Kuma wallahi haihata, wa in tafuqal anamu wa anta minhum fa innal miska ba'da damil ghazala. Mu yi ƙoƙari, fal hadara al hadara, mu gudu tare mu tsira tare. Shehu Usmanu ya zo a nan ya ci gaba da bayani, ya ce tambihun wa iqazun, ga tambihi na in jawo hankalinka kuma in faɗakar da kai, ka zabura ka ji. Iyaka wal mu'adat ahli la ilaha illallah, wallahi ina yi maka kashedi ka bar kiyayya da yan la'ila. Fa inna lahum min Allah wilayatan amma, inda duk cimma masu la ilaha illallah to suna da wani walici tsakaninsu da Allah na game, dukkan su masoya Allah ne. Dama idan aka ce waliyullahi to masoyan Allah. Fahum awliya'ullahi, masoyan Allah ne. Walau akhta'u, ko da kaga suna kuskure, aw ja'u, ko kaga sun zo bi qurabil ardi, cike da cikin ƙasar duniya haɓaya na zunubi, la yushrikuna billahi, in dai baka ga suna shirka ba, to lalaqahumullahu bi misliha maghfiratan, wallahi sai sun samu Allah da irin abin da suka zo da shi na zunubi, shi ko Allah ya tanada musu iri ne ko hiye da shi na gafara. Saboda haka wa man thabatat wilayatuhu, duk wanda ya tabbata masoyi ne, soyayya ta tabbata tsakanin shi da Allah, to harumat muharabatuhu, haramun ne kai faɗa da shi. Manzo Allah na faɗa a wani hadisi cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Annabi na cewa duk wanda kaga yana a hadithul qudsi, Allah na cewa duk wanda kaga yana faɗa da masoyina ko yana kiyayya da masoyina, annabi ya ce Allah ya ce to shi shirya akwai yaƙi tsakani ne da shi. Wa man harabahu, wanda ya yaƙi da Allah, faqad wa man harabahu, wanda ya yaƙi da masoyan Allah, faqad haraba Allah, ya kulla yaƙi tsakanin shi da Allah. Wa man haraba Allah, wanda ya yaƙi Allah, Faqad zakara Allah, haƙiƙa Allah ya gaya mana jaza'uhu, sakamakon shi, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw yunfaw fil ardi. Dukkan wa'annan ƙarshe Allah ya ce kai ba shi an matsala ba ma, abin da ya tabbatar musu khizyun fil hayatid duniya, tun nan duniya Allah ya ce sai na walakanta su, in an je lahira walahum azabun alim. Allah ya kiyaye mu da wannan fitinan. Saboda haka ba a muharaban masoyan Allah. Wa kullu man lam yudli aka Allahu ala adawatihi, duk wanda Allah bai cinka yadda kai akan maƙiyi ba ne lillahi ga Allah, Allah bai bayyana ma wani maƙiyi nana ba, to fala tattakhizuhu aduwan, kada ka kuskura ka riƙe shi a matsayin maƙiyi. Fa aqallu ahwalika, kai mahi ƙarancin ma yanayin da zaka samu kanka, idza jahiltahu, in ka zauna da mutum baka gano zaman shi na gari ko mugu ba, an tumhila amruhu, ka mai da al'amarin shi ga Allah. Shikenan, ku yi ta mu'amala, ba ruwanka da tambayar mi kake yi, mi kake ciki, wa ya saka. Fa iza ta haqqaqta, in ka tabbatar da annahu aduwwan lillahi, to fa huwa kaunuhu mushrikan, shine ka gano mushriki ne, fa tabara minhu, nan kan ka rabu da shi, Allah ya hana kai mu'amala da shi, kama fa'ala Ibrahim Khalilullah alaihi salatu wassalamu fi haqqi abihi Adara. Qala ta'ala falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Shi lokacin da ya samu tabbacin cewa Adara yana kiyayya da Allah, baiwa Allah biyayya, tabarra'a minhu, daga nan ya kuɓuta ya ce to baba nan kan ba zan bi ka ba, zan bi Allah. Wannan haka ake son al'umma su kasance, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa rayuwarmu ta kasance a haka. Abubuwan wallahi suna da ban tsoro ƙwarai. Akwai sadma shaytaniya, akwai sadma nafsiya, akwai sadma ijtima'iyya, sa'annan akwai abin da ya shahi firak, wanda idan ka tsallake wannan, ka tsallake wannan, to zaka faɗa wannan. Sai dai kiyayewa na Allah, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai cikin wannan littafi, Allah ya sa mu yi nasara, Allah ya karɓa muna. Abin da muka kuskure, Allah shi yahe muna. Wayanda suka ɗauki nauyin wannan shirin, musamman shugabannin gidan rediyon nan da kamfanin AA Nur, muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya musu buƙatunsu duka. Abin da suke nema na alhairi wurinka, Allah ka ba su. Abin da suke jin tsoro na sharri, Allah ka kare su. Allah ka kiyaye mu baki ɗaya. A abokin aiki na wanda shike kula da ɗauka muna wannan shirin don ya isa ga kunnuwan mutane, Allah ya biya mishi bukatun shi da namu baki ɗaya. Sauran mutanen da wannan shirin zai kai ga kunnuwansu, Allah ya sa dukka ya afane mu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.